Labarai da ɗumi su. Duk wani mai amfani da social media, lokaci yayi da zai dakatar da kansa da amfani da manhajar social media, a cewar Spencer James Cox.
Social media is a cancer on our society right now. And I would encourage, again, I would encourage people to log off, turn off, touch grass, hug a family member, go out and do good in your community. We are not wired as human beings, biologically, historically, we have not evolved in a way that we are capable.
Ya yi wannan furicin ne fa biyo bayan kashe abokin Donald Trump da aka yi, wato Charlie Kirk, inda cikin bayanansa, kamar yadda kuka ji, ya faɗi cewar fa social media a halin yanzu fa ta zama babbar kansa, wato babbar cuta. Wasu na ganin cewa wannan maganar da ya fa tana da alaka ne da irin tone-tonen asirin da ake wa manyan 'yan siyasa, inda shi kuma ta ɓangaren sa cikin bidiyon har ƙarshe yake faɗin cewar fa ai dama can fa mu ba haka aka halicce mu ba, ba halicce mu da wata waya a jikin mu ko makamancin haka ba. A al'adance kuma a tarihance, ma'ana a cikin tarihi, ba mu da alaka da abin da ya shafi wani social media. So amma ba suna ganin cewa fa wannan abin ya faru ne biyo bayan yadda ake tona shi wannan Charlie ɗin asiri, kuma Charlie ɗin nan ɗaya daga cikin su ne. In taƙaice muku, suna ganin cewa ma fa Charlie yana ɗaya daga cikin masu nuna irin wariyar launin fata a duniya. Kai, ba iya wannan ba, akwai bidiyon sa da nake da shi wanda yake magana akan cewa musulmai sun riga da sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Prophet Muhammad shugaban tada zaune tsaye ne a cewar sa fa. Ya salamullahi. Shi yasa za ku ga Larabawa suna yawan kafe maganan nan tasa, sannan kuma suna kafa hujja da aya Alkur'ani. Sannan bugu da ƙari, musulman duniya sun yi godiya ga Allah da ba musulmi ne ya kashe wannan bawan Allah ba, bakar fata, kuma suka gode wa Allah da cewa fa ba bakar fata ne wannan aika aika ba, da ba a san me zai faru ba. Ta nan ɓangaren ku, ƙungiyar AES tana ƙara haɗe kawunan su, domin a halin yanzu maganan nan da nake muku, ƙasar Mali ta haɗa hannu da ƙasar Burkina Faso domin korar Faransa, ma'ana yaren Faransa ga baki ɗaya a ƙasar. Saboda haka a halin yanzu za su ƙoƙari su ga sun taimaka ainihin yaren su da suke da shi yanzu ya zama nasu. Kuma irin wannan layin fa ƙasar Burkina Faso ta ɗauka. Har yanzu dai officially ana ci gaba da yaren Faransa din, amma kuma za su ajiye shi fa nan ba da jimawa ba, kamar yadda suka faɗa. Ta nan ɓangaren kuma, mintuna 3 da suka wuce fa shugaban ƙasar Burkina Faso aka tabbatar da cewa nan ya samar da mota wadda take ɗauke da gadaje na asibiti guda 80, domin ko da a ce ana tsaka da yaƙi, wani abu ya faru da ɗaya sojan ƙasar, za a iya shiga da shi cikin wannan mota kai tsaye a masa aiki ba tare da wani matsacin je can ba. To a ƙarshe dai, wace matsala ƙasar ku take fama da ita? Kowa ya rubuta mana a comment section. Kuma muna fata majibantan al'amuran za su duba domin a gyara wannan matsatsalun.